Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 58. Hadimar guda ta ce da Gimbiya Muhibba an shirya mata ruwan wanka da komai da komai, sannan idan akwai wani abu da Gimbiya take buƙata. Umaima ta jinjina kai ta ce kuna iya tafiya, Gimbiya hutu take buƙata. Hadimar ta kuma duka ta yi godiya, kana suka sa kai suka fice. Muhibba ta ɗan dubi Umaima tana rausayar da idanu, tana mai furta, ni fa wallahi duk ban saba da waɗannan abubuwan ba, sai ina jin gaba ɗaya kamar wata duniya daban nake. Na fi saba da yin komai da kaina. Murmushi Umaima ta ce da sannu zaki saba da ɗabi'u da al'adun gidan nan. Mu je in zaɓa miki tufafin da zaki saka. Ta janyo hannunta suka nufi closet tare. Gimbiya Turai ta raka su da kallo da murmushi akan fuskarta. Sannan ita ma ta miƙe ta nufi closet ɗin tana taya su zaɓar kayan. Da yake almuru ya riga ya sako kai, dare ya riga ya soma shigowa, hakan yasa suka zaɓa mata tufafi mai sauƙin sanyawa irin na masu mulki da sarauta. A can ɓangaren su Mahmud kuwa, ko ta kan giwa da ayarinta bai kuma bi ba, tunda ya tabbatar an fice da su daga cikin masarautar, an tafi da su asibiti domin nema musu taimako na gaggawa. Iyaka taimakon da zai iya musu kenan dama, a fice da su daga masarauta a nema musu agajin halin da suke ciki, duk da cewa su ne sila jefa kawunansu a cikin wannan yanayin. A falo ya tadda Jafar da Turaki suna jiran saukowarsa bayan komai ya ɗan lafa. Turaki ya miƙe yana faɗin, Jafar, ka ga ranka ya daɗe ɗin ya fito. Ni zan je na baiwa Ansar masauki, dan ya ce min idan ya ji ƙarfin jikinsa gobe yake son ya koma Bauchi. Jafar ya ce ba zai bari ya kwana biyu ba, kuma ai akwai masauki a cikin masarautar nan, ina ga ba sai ya fita ba. Murya Mamur suka je yana faɗin mutumin nan bai da masauki a cikin masarautar nan. Jafar ya haɗiye sauran kalamansa. Turaki ya jinjina kai ce dama can gidanmu za mu tafi, Your Highness. Allah ya huci zuciyar sarki mai jiran naɗi. Baban Zara'u kuma angon Gimbiya Sau da Muhibba. Ya ƙara shi yana mai ɗago masa hannu alamun jinjina. Ya san 'yan tsiyar Turaki ne suka motsa, hakan ya sa bai bi ta kan Turakin ba, sai ma zama da ya akan kujera ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, yana murza zoben hannunsa a hankali. Turakiyar na ce ranka ya daɗe, ni zan wuce. Masarauta is all settled now. Ya ɗago idanu guda ya dubi Turaki, sannan ya dubi Jafar da ke gefe. Dan gyaran murya ya ambato sunan Jafar. Jafar ya amsa cike da risina irin yadda ƙaramin ƙani yake yi wa babban wa. Tambaya sai mahaifiyarsu, Jafar ya ce tana can tare da, ya yi shiru ya kasa ƙarasa sunan Muhibba. Mahmud ya tsare shi da idanu. Ƙoƙarin sai da kansa Jafar ya ce tana can tare da Gimbiya Muhibba, tana sashenta. Ya jinjina kai a hankali, sai kuma ya miƙe yana mai furta ka jira ni a nan ina dawowa. Jafar ya jinjina kai a hankali yana mai amsa masa. Duban Turaki Mahmud ɗin yayi, lokaci guda ya so mataka. Turaki na biye da shi, dan ya san hakan na nufin rakiya zai masa. Suna tafe yake furta ka san irin kalaman da zaka riƙa furta a gaban ƙanina. Turaki ya haɗiye dariya sai ce tuba nake ranka ya daɗe. Yanzu shi Ansar ɗin da wakai nawa za a bashi kyautarsa. Haɗiye magana ta sai ganin ya kai kaito a hankali ya dube shi. Turaki, Turaki ya amsa da ranka ya daɗe. Mahmud ya ci gaba da faɗin kar ka sake ambatan sunan mutumin nan a nan. Na san me ya kawo shi, ba komai ba ne ya kawo shi illa tsananin soyayya da yake mata. Turaki ya jinjina ce to amma ranka ya daɗe, gani ne baka ma gabatar da kanka a gare ta ba tukunna. Kaga ba mu da tabbacin idan ita tana son ka. A tunani na saboda binciken gaskiya da kake a cikin masarautar nan ne sa ka auro ta, gudun kar waliyin ta ya ba da aurenta a wani waje, wanda hakan ka iya hana kasancewarta a cikin masarautar. Tunda yanzu kuma komai ya fito fili, ina ga ai ya kamata a sauwaƙe mata ko? Tun kafin ka kai ga sanar da ita matsayinka a wajenta. Birki ya haɗi da ƙura Turaki idanu, ganin cewa da gaske yake faɗin duk abubuwan da yake faɗi. Lallai ya yarda notin kan Turaki sun kwance. Sai da ya gyara murya hannayensa harɗe a baya, sannan ya so furta idan na sauwaƙe mata sai shi kuma ya aure ta ko yaya. Kai ka taɓa jin sarki ya saki mace talakansa ya aura? Ya ƙara shi yana duban Turaki ƙasa-ƙasa. Turaki ya jinjina kai ya ce to idan haka ne kuwa, ya zama dole sarki ya saukar da kansa ya sanar da ita irin son da yake mata. Bai ƙarasa bai katse shi da faɗin Turaki, in kuma zuciyarta wannan likitan take ƙauna fa. Turaki ya jinjina kai ce sai a sauwaƙe mata. Ta cancanci farin ciki, dan ba zai yi kai ta ajiye ta a ɗaki ba tare da sanin madafar rayuwarta ba. Wani mugun kallo ya kuma aika Turaki ba tare da ya ce komai ba. Lokaci guda ke furta have I ever told you neman shawararka is useless sometimes? Turaki ya jinjina kai ya ce ka sha faɗin hakan ranka ya daɗe. Allah ya huci ran amale, tuba nake. Na barka lafiya ranka ya daɗe. Ya ƙara shi da murmushi akan fuskarsa yana mai buɗe motarsa. Ya san cewa ƙarshe za a nemo sa. Da kallo kawai ya raka Turaki, har ya shige yana tsaye a wajen hannayensa harɗe a baya. Duk duniyar nan Turaki ne kaɗai mai yaɓa masa magana yadda ya ga dama. Ya kuma furzar da wani huce yana tunanin al'amarin. Ta ya zai fara tunkararta da batun? Ta ya zai so sanar da ita cewa shi ɗin mijinta ne, ita matarsa ce? Me zai faru idan ta ƙi amincewa da haka? Girmansa fa ya faɗi kenan. Musamman yanzu ɗin da ya san su ɗin ‘yan uwan juna ne.
Matsayin ƙanwa take a gare shi. Ya furzar da huci mai ɗumin gaske yana mai shafe fuskarsa da duka hannayensa biyu. Kai tsaye sashensa ya koma inda ya baro Jafar na jiransa. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon yadda Jafar ɗin ke shafa wani ƙaton hoton Mahmud ɗin da ‘'yan uwansa su duka huɗun. Sun yi shiga irin na mulki akan dawakai aka yi musu hoton. Sun yi kyau matuƙa, kana ganin su kaga ‘'ya'yan sarauta. Jafar ya sa hannunsa yana shafa hawayen da ke gangaro masa yana shafar hoton. A hankali Mahmud ya ƙaraso ta bayansa, hannayensa har ɗaya ke duban hoton shi ma. Lokaci guda ke furta, "Kai ka fi cancanta ka kasance a cikin wannan hoton. Amma bata baka damar hakan ba. She deprive you of your right. Komai a nan da kake gani naka ne. Everything is yours. Sarauta da komai taka ce, ba tasu ba. Duk abin da ke cikin hoton nan ba komai ba ne face ƙarya." Jafar ya kai kato yana dubansa. Lokaci guda ya sa hannayensa yana goge hawayensa. A hankali yake furta, "Akwai abu guda ɗaya da yake ba ƙarya ba a cikin hoton, yaya. And that is you. Ko da a ce ban mallaki dama ta cikin masarautar nan ba, ina farin cikin ka girma cikin gata da ƙaunar mahaifin yaya. Ko ba komai akwai abu guda ɗaya da yake gaskiya a cikin masarautar nan. And that is you, yaya. Wannan kawai idan na tuna na kan ji farin ciki." Ya ƙarashe cikin rawar murya irin ta mai kuka. A hankali Mahmud ya janyo kafaɗarsa ya rungume a gefen damansa. Lokaci guda yake ɗan bubbuga kafaɗarsa yana lallashinsa irin yadda yake wa Fu'ad. A hankali Mahmud ɗin ya kai dubansa kan Fu'ad a cikin hoton, ya saki murmushi mai sanyin gaske. Sai da ya ɗan yi gyaran murya kana ya ce, "Gobe insha Allah za mu shirya mu je wani waje." Jafar ya jinjina masa kai a hankali ya ce, "To yaya." Mahmud ya jinjina kai, kana suka yi sallama da ɗan uwan nasa ya haye sama. Yana isa ɗakin ya kunna kwamfutarsa da ke hasko masa ɗakinta, tare da naɗo masa sautin duk abin da ke wakana. Zaune ya gansu ita da Umaima da kuma mahaifiyarsa sun saka ta a tsakiya. Ya zauna akan kujera yana mai ba da hankalinsa sosai gare su. Muhibba ta ɗago tana duban su duka biyun, sai da ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da suka zubo mata kana ta so mu faɗin, "Kamar yadda kuka sani, suna na Saudatu. Na taso ni kaɗai a wajen mahaifana. Mahaifina da mahaifiyata ‘yan uwan juna ne, saboda kamar yadda kuka bani labari cewa bayan mahaifina ya rasa iyayensa, sai mahaifin mahaifiyata ya ɗauke su suka baro can garin nasu domin su tseratar da mahaifina daga waɗanda suke neman sa da sharri." Ta ɗan yi fasali, kana ta ci gaba da faɗa, "Na sha yi wa iyayena tambayoyi da dama waɗanda ba su bani amsa su ba, sai yanzu nake ganin amsoshin nasu. Daga ciki har da tambayar da na yi masa ina ne asalin garinmu, ina sauran danginsu. Amma sai dai mahaifina ya ce min kar na sake masa tambaya makamanciyar wannan. Duk wani abin da zai tuno masa da bayansa baya ƙauna. Sannan na kasance ina son labarin tarihi irin na gidajen mulki da sarauta, amma san mahaifina baya ƙauna. Duk abin da ya shafi sarauta mahaifina baya ƙauna wannan abin. Mun kasance muna tafiye-tafiye daga wannan gari zuwa wancan tun bayan da muka rasa mahaifin mahaifiyata, wanda shine ɗan uwan mahaifina da ya rene shi ya girma a gaban shi, ya kuma aura masa ‘yarsa wacce ta zamo amana ce a gare shi, wato mahaifiyata kenan. Ba ni mancewa mun zauna a wani gari mai suna Katakore a can ƙasashen yamma. A wannan garin ne har aka sanya ni a makarantar boko da ta Islama. Mun ɗan yi dogon zango a wannan garin kafin daga bisani muka soma shirye-shiryen koma ƙasashen arewa." Ta ɗan yi birki, kana ta ɗago tana kallon Gimbiya Turai. Ta ce, "Ban san ko za ki iya sanin kakan nawa ba, don shi ɗin ɗan uwa ne ga mahaifina." Gimbiya Turai ta jinjina kai ta ce, "Tabbas Baba Sadi ne, wanda kamar ƙani yake a wajen mahaifiyarmu. Muna da dangantaka da shi. Na tabbata shi ya ɗauke Alfa, gudun kar masu wawasa mulki su cutar da shi. Allahu akbar. Ban san Baba Sadi yana da ‘ya ba, ko da yake wataƙila na yi aure kafin ya haife ta, ko kuma ya haifi mahaifiyar taki, amma tana ƙarama lokacin, shi yasa ba zan santa ba." Muhibba ta jinjina kai, sannan ta ci gaba da faɗin, "Abba ya tattaro mu gaba ɗaya taho da mu neman abu mai muhimmanci a gare shi da kullum yake faɗi. Wanda ni ɗin ban san menene wannan abun ba, mai yiwuwa saboda ƙarancin shekaru na a wancan lokacin, amma ta yiwu mahaifiyata ta sani. Ashe wannan lokacin mahaifiyata tana ɗauke da juna biyu. Kafin mu ƙaraso garin Jos muka tsaya a wani gari mai suna Tafisu, a can kusa da yankin Niger State. To a wannan garin ta yi ta renon jaririn cikinta, har dai labari ya iso ga mahaifina cewa abin da yake nema yana nan a garin Jos. Duk da juna biyun da take da shi, haka muka baro garin Tafisu muka nufo garin Jos. A lokacin juna biyun da mahaifiyata take da shi ya ɗan soma girma." Da ya shiru hawa yana ci gaba da gangaro mata. Muryarta ta ci gaba da rawa, sanda ta ci gaba da ba su labari har ta zo daidai inda 'ya'yan giwa suka ci zarafinta, da yadda ta farka ta tsinci kanta a gaban wannan matsafin. Mahmud da ke kallonsa daga ɗakinsa hawaye shiga gangaro masa. Ya ci gaba da matse zoben hannunsa wanda har bai san ya ji masa ciwo a ɗan yatsa ba, saboda yadda zuciyarsa ke tsananin tafarfasa. Muhibba ta share ƙwallon da suka gangaro mata, kana ta ci gaba da faɗin, "Sun tarwatsa ahalin da suka rage min a wancan lokacin. Sun cinna gidanmu wuta, wanda hakan ya sa mu tserewa da rayuwarmu.
Zan iya ce muku ban sanya aka yi na haɗu da mahaifiyata ba. Wani irin tashin hankula ne muka tsinci kawunan mu a ciki a wancan lokacin, wanda ba zai iya faɗuwa ba. Zuciyata ba za ta iya kwatanta girman tashin hankalin ba. Iyakacin abin da na sani shine, mahaifiyata ta ce dole mu gudu mu bar wannan garin, don a daren da abin ya faru, daji muka kwana, gashi cikin mu babu wani mai ƙarfi. Ita tana fama da juna biyu, ni kuma ga ibtila'in da tsautsayin da ya auka mun, wanda ko tafiya ba na iya yi. Sai mahaifiyata da ke fama da juna biyunta ce ta ɗora ni a bayanta. Shin ku gaya min, na yi laifi da na ce zan dawo na ɗauki fansa? Hawaye kasa daina gangarowa a fuskokinsu. Lokaci guda ta ci gaba da faɗin da taimakon wani mai motar kwasan dabbobi daga arewa a kai su kudu. Ya taimaka ya fitar da mu zuwa garin Yalwan Shandam. Ko da muka je garin shi ma yana cikin yanayi na tashe-tashen hankula. A nan wannan garin da muka samu mafaka a wani sansanin 'yan gudun hijira, wanda har na ɗan samu kulawa daga likitoci masu kawo agaji. Mahaifiyata ma ta samu kulawa daga wajen likitocin duba da yanayin da take ciki. Ma'aikatan da ke kula da 'yan gudun hijira sun yi mamaki da jin zafin yadda aka ci zarafina. Gashi dududu ba wasu shekaru ne da ni ba. Na shiga tashin hankali. Mahaifiyata ma ta shiga tashin hankali mara misaltuwa da abin da ya same ni. Na zamto bana shiga cikin yaran da ke wannan sansanin, domin kuwa tunda mutanen da ke cikin sansanin suka so ma 'yar gulmace-gulmace abin da ya same ni, kowa sai yake janye 'ya'yansa daga gare ni. Babu mai bari na na kusanci 'ya'yansa, balle na yi wasa tare da su. Na koma kamar wata mujiya abin gudu ga kowa. Rayuwa ta min ɗaci matuƙa. Na fuskanci kyara da tsangwama. Kowa ya gani sai gudu kamar an ga dodanniya. Wannan rayuwa ita ce na fuskanta a sansanin da muka tsinci kawunan mu a ciki. Ina da tabbacin tsananin da muka shiga tare da kuncin abin da ya same ni. Shi yasa haihuwa ta zo wa mahaifiyata ba tare da lokacin haihuwarta yayi ba. Mahaifiyata ta haifo ‘yarta mace kyakkyawa, sai dai tunda ta haihu ba ta yi lafiya ba. Na buƙaci a sa wa yarinyar suna Muhibba, domin ta samu soyayyar mutane kamar yadda sunan yake. A daidai wannan lokaci ‘yan ta'adda suka kawo wa sansanin mu farmaki, suka cinna sansanin namu wuta. Aka so mu gudu kan mai uwa da wabi, ana ta tattara yaran da ke sansanin don tserewa da rayuwarsu. Ban ga mahaifiyata ba, ban ga jaririyarta ba. Na dinga tsalle ina ihu ina ƙoƙarin ƙwace hannuna daga hannun 'yan kwana-kwanan da suka kawo mana ɗauki. Ina faɗin su ƙyale ni, mahaifiyata da ƙanwata suna cikin tent ɗinmu wanda ke ci da wuta. Haka suka hana ni zuwa suna sanar da ni sai dai na haƙuri, mahaifiyata da ‘yar uwata sun mutu a wannan wutan. Sun zama toka ko gawarwakinsu ba a gani. Da kuma goge hawayen sannan ta ci gaba da faɗin, ya kuke tunanin yarinya mai ƙaramin shekaru kamana za ta ji a wancan lokacin? Ta yaya ba zan girma da ƙudurin tarwatsa mutanen da suka tarwatsa min ahali ba? Cikin muryarta da ke tsananin rawa ta ci gaba da furta, na ƙwace hannuna na soma gudu, ban ma san ina nake nufa ba. A iyaka sani na shine ba zan kuma zama a wannan sansanin ba, ba tare da mahaifiyata ko ƙanwata ba. Sansanin da ke Yalwan Shandam. Ya kuma nanata a hankali. Take ya shiga tuna abubuwan da suka faru baya, abin da suka binne shi da abokinsa Turaki tsawon shekaru. Shafe fuskarsa da gumi ke tsatsafo masa yi. Yana jin yadda Muhibba ta ci gaba da ba da labarinta da yadda ta kuɓuta daga wannan sansanin, har kawo zuwa inda iyayen Ansar suka taimaka mata. Suka zamo sutura da gata a gare ta. Ansar ya zamo kamar wani fitila wanda ya haska mata rayuwa. Shi da mahaifiyarsa sun mata komai. Ta ji tsoron sanar da su abin da ya faru da ita, gudun kar su ma su kyamace ta, kamar yadda aka guje ta a sansanin Yalwan Shandam. Haka dai ta ba su labari har dawowarta masarauta da ƙudurinta da kuma yadda Ansar ya taimaka mata suka yi komai tare. Har dai zuwa ƙalubalen da suka fuskanta daga wajen Yawala da Gudidi kan batun aurensu, da yadda mahaifiyar Ansar ta ƙi amincewa bayan da ta ji abin da ya samu Muhibba, wanda bata baiwa Muhibba ko Ansar damar yi mata bayani ba. Har dai zuwa ranar aurenta da ta farka ta tsinci kanta a wannan ɗakin. Gimbiya Turai ta dafe hannayensu su duka biyun, ta ce duk wannan ibtila'in da rarrabuwar ahali da muka tsinci kanmu a ciki, tuni Allah ya ƙaddari faruwar haka. Sai dai akwai sanadi, sanadi kuma Izzatu ce. Dole mu gode wa Allah, mu kuma gode masa a ƙarshe ya haɗe ahalin namu guri ɗaya. ‘Yan uwanmu da suka rigaye mu gidan gaskiya Ubangiji ya gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo ya ɗauki rayukanmu muna masu imani. Mutuwa dole ce, hanya guda ce wadda dole kowa sai ya bi. Ba na so ku saka ma ranku cewa wani ne ya jawo muku rasa masoyanku, iyayenku da ‘yan uwanku. A'a, wani baya rayawa kuma baya kashewa. Allah ne kaɗai mai rayawa kuma kashe. Duk wanda ya rasu lokacinsa ne yayi, sai dai wani ya zama sanadi. Kun fahimta? Suka jinjina kansa a hankali suna masu share hawaye. Sun ɗan jima kaɗan, har suka ci abinci gwanin daɗi da sha'awa, kana suka yi Muhibba sallama kowa ya nufi nasa ɓangaren. Gimbiya Turai ma da nata hadiman suka nufi ɓangaren da aka ware mata na musamman. Can ta tarar da Gimbiya Zinat na jiran ƙarasowarta. Ta gabatar da kanta ga Gimbiya Turai, haɗi da neman yafiya kan biyo giwa da ta yi. Ta kasa tona mata asiri na kisan matar Mahmud Aliya da ta yi, don kawai ‘yar uwarta ta auri Mahmud ɗin.
Gimbiya Turai ta ce babu komai, ita ma ta faɗa tarkon Izzatu ne. Tana fata abubuwan da suka faru cikin masarautar ya zama wa'azi a gare su gaba ɗaya, da ma waɗanda suke koyon wannan mugayen ɗabi'u. Shi ko Mahmud zama ya akan doguwar kujera yana kallon duk wani motsinta. Tunanin labarin ta bai daina masa yawo a kai ba. Lokaci guda ya hango ta ta fito daga closet. Wannan karan doguwar rigar bacci ce mai laushin gaske a jikinta, wadda ta kwanta lif ta bi jikinta. Ya limshe idanunsa a hankali yana tunanin idan yana son sanin cewa Muhibba da Zara ‘yan uwan juna ne, to ya kamata ya ɗauko sample ɗin Muhibba a cikin daren nan, washe gari ya bayar a masa DNA test. To amma ta ya zai samu sample ɗin Muhibba a cikin daren nan? Ya kuma limshe idanunsa yana tunanin abin yi. Wata zuciya ta ce ka je ka samo da kanka. Yana ganin sanda ta idar da shafa'i da wuturi, ta linke abin sallaya ta miƙe, ta haye gado haɗi da kashe wuta. Shi ma sai ya miƙe zira jallabiyarsa faraƙal, sai tashin ƙamshi yake ya nufi nata ɓangaren. Har ga Allah bata ji shigowar mutum ba, dan bacci yayi gaba da ita. Ya jima sosai yana ƙare mata kallo ta ɗan hasken da ke haskowa a cikin ɗakin ta waje. Ya zauna a gefen gadon a hankali, yana mai ci gaba da ƙarewa halittar jikinta kallo. Ya limshe idanunsa a hankali yana mai jin yar, gaba ɗaya tsika jikinsa na tashi. Wata zuciya ta ce kai abin da ya kawo ka ka fice tun kafin ta farka ta ganka. Da wannan tunanin ya so maza mai hular baccin da ke kanta a hankali, kamar mai tsoron kada ya tada ta. Ga wani irin bugu da zuciyarsa ke yi. Jack ya tsaya da abin da yake. Zanda ya so ma jiyo muryarta cikin tsananin tsoro tana faɗin kada su cutar da ita, da alamun mafarki take na abubuwan da suka faru da ita. Ta yi wani irin ƙara tana mai ƙanƙame jikinta waje guda. Juyin da za ta je ta a jikin mutum ya mata rumfa, haɗi da matse ta gam a jikinsa. Tana jin hucin numfashinsa, alamun yana karanto mata addu'o'in tsari yana tofa mata. Zuciyarta ta ci gaba da yankewa, tana jin yadda ƙirjinsa ya mata rumfa. Me ke faruwa da ita? Shiran kai daɗe ne ke bibiyar ta haka? To me hakan yake nufi? Take ta ji zuciyarta na ci gaba da tsinkewa, abin da ya faru da ita shekaru 11 a baya suka dawo mata. Tsoro da firgici suka cika ta. Ya fahimci yanayin da take ciki na tsananin tsoro da firgici. Hakan ya sa ya kuma rufe ta sosai da ƙirjinsa. Sai tunkunanta yake raɗa mata, ba ni daga cikin shaiɗanin mutane. Ba ni daga cikin waɗanda suke keta haddi kan abin da damar su bai mallaka ba. I'm here now. Ki yi bacci cikin aminci. Ba zan bari wani abu ya cutar da ke ba. I will watch you sleep the whole night. Ya ƙara shaina mai rufa musu bargo da ɗaya hannun nasa. Har lokacin bai sake ta ba, yana riƙe da ita a ƙirjinsa. Cikin yanayin tsoro take furta, ranka ya daɗe. Shin kai ne? Sai da maka ni sukai? Cikin rawar murya take ci gaba da furta, ka ji tsoron mahaliccinka wanda yake iya ganin ka komai duhun daren nan. Kada ka cutar da ni. Muryarsa ta jiyo kamar mai raɗa yana faɗin, do you have to keep on pausing? Stop asking questions. Just close your eyes and go to sleep now. Samun kanta ta yi da bin umarninsa. Ta rintsa idanunta da ƙarfin gaske, zuciyarta bata daina tsinkewa ba. Wannan murya ta ranka ya daɗe ce. To me yake nufi da kalamansa? Da ya ce baya daga cikin shaiɗanin mutane waɗanda suke keta haddi kan abin da damar su bai mallaka ba. To ko dai siyar masa da ita Baffa ya walaye, shi yasa ya kawo ta cikin masarautar ya aje. Kada a matsayin kuyanga ya siyo ta. Kada ba a ɗaura mata aure da Ansar ba. Shin wai me ke faruwa ne? To ko dai ma ba ranka ya daɗe ba ne. Idan ba shi ba ne wane ne? Da limshe idanunta har lokacin tsoro bai sake ta ba. Tana jin yadda zukatansu ke bugu cikin na juna. Ba da sanya aka yi bacci ya sace ta a wannan yanayin da take ciki ba. Kawai farka ta da asuba ta ga baya nan. Da ya saurin kunna side lamp, zuciyarta na tsinkewa, amma bata ga kowa ba. Sai wannan musulmin kamshin nasa da ke tashi a hankali, kama daga jikinta har zuwa inda ya kwanta. Ta limshe idanunta a hankali tana ambatan Allah. Kalaman mutumin yana dawowa kanta, wanda tafi ba da ƙarfin zaton ranka ya daɗe ne. Me ke faruwa? Ƙila dai sayo ta yi a matsayin kuyanga. Wannan tunanin shi ya fi tsaya mata a zuciya. Ta limshe idanunta, hawa yana kuma gangaro mata. Sai take ganin abin kamar a mafarki ya kasance. Sosai ta shiga ruɗu da damuwa. Ta shiga lalaban magungunan da ta sha daren jiya, tana tunanin anya ba ta yi overdose ba. Shi ko Mahmud tun da ya da nasa ɓangaren kowane juyi sai ya tuna daren jiya. Da yadda suka yi bacci cikin jikin juna. Ina ma hakan ta kasance koyaushe. Ya san ya bar ta cikin ruɗu da tunanin abin da ke faruwa, tunda har wannan lokacin bai fito fili ya sanar da ita dalla-dalla abin da ya faru ba. Ya limshe idanunsa a hankali yana mai tuno kamshin da ya shaka a cikin jikinta. Shi kaɗai sai sakin murmushi yake. Yana jan tasbaha da ke hannunsa yana kuma sakin murmushi, sanda ya tuno kalamanta a gare sa, wanda sosai suka bashi dariya, amma ya gimtse. A fili ya furta, "So innocent." Tana da ya Muhibba za ta iya kasancewa ‘yar uwar Zahara, ya sanya shi miƙewa zaune sosai, yana tuno abubuwan da suka faru. Ya jima yana zaune a wajen yana tuna abubuwan da suka faru, sai faman saƙa da warwara yake. Dole ya gwada ƙwayar halittarsu cikin gaggawa domin ya tabbatar idan su ɗin ‘yan uwan juna ne.
Sai da gari ya soma wayewa, kana ya fito domin ya nufi kabarin mahaifinsa. A hanya ya haɗu da Jafar, da alama shi ma kabarin mai martaban yake nufin zuwa. Jafar yana ganin sa ya ƙarasa suka gaisa, tare suka jera suka nufi kabarin mahaifin nasu. Sun jima sosai suna masa addu'a kafin daga bisani suka nufi ɓangaren mahaifiyarsu. A falo suka tadda ita da Baba Nomo yana karanto mata Alƙur'ani tana biyawa. Cikin jin daɗi su ma suka ƙaraso suna sauraro. Sai da suka ida karatun kana Mahmud da Jafar suka rusuna suka gaishe da mahaifiyarsu. Suka isa can kan da Duma da Baba Nomo ke zaune, suka yi masa musabiha haɗi da gaisawa. Baba Nomo ya kamo hannun Jafar ya ce su je bargar dawakai, yana so ya nuna masa doki mai fararen sawaye da yake ta bashi labari kafin ya koma gida. Jafar na murmushi ya amshi jakar fatar Baba Nomo ta Alƙur'ani suka nufo waje, yana faɗin, "Baba, ashe dai baka manta ba." Baba Nomo ya ce, "Rima, ina zan mance bayan abin da nake son gani ne." Jafar ya kuma murmusa yana mai furta, "Aiko wajen su muka nufa, dan na yi kewar dawakan nan gaba ɗaya." Suka jera suka nufi bargar dawakai. Hadiman masarautar ko duk inda suka gansu sai sun rusuna sun gaida su. Abin da Jafar yake ma wasu a baya, yau gashi ana yi masa. Allah kenan, mai juya al'amuransa a lokacin da ya so. A can falon Gimbiya Turai kuwa, gyaran murya ta ambato Mahmud da faɗin, "Saraki." Mahmud ya amsa mata cike da girmamawa. Gimbiya ta ci gaba faɗin, "Dama ina son na maka magana kan Sauda." Ya ɗago a hankali yana duban mahaifiyar tasa, sai kuma mai da kansa ƙasa. Gimbiya Turai ta ci gaba da faɗin, "Tun daga yadda auren naku ya kasance, kafin a yi shelan matsayinka sarki, kafin a yi maka naɗi, ina son sanin matsayin auren naku. Tun da ka san sharuɗa da ƙa'idoji da al'adu na cikin masarautar nan. Idan har Sauda ba ta ƙaunar ka a matsayin miji da za ta yi rayuwa da kai, ba zan so ta kuma wani rayuwa cikin ƙunci nan gaba ba. Ta cancanci farin ciki bayan tarin ibtila'i na rayuwa da ta fuskanta. Shi yasa na ce kafin a yi maka naɗi, a ambace ka a matsayin sarki, ina son sanin matsayin wannan aure naku." Ta ƙarashe cike da kulawa. Wai an ce ba a san sarki da faɗuwar gaba ba, sannan ba a san sarki rago ba. Amma shi kan tabbas wannan tambaya da mahaifiyarsa ta yi masa, ta ɗaure shi gaba ɗaya, haɗi da saukar masa faɗuwar gaba wata na bin wata. Ɗan gyaran murya ya ce, "Ummi, dama akwai wata alfarma da nake so." "Alfarma kuma, Saraki?" Ta nana ta a hankali tana mai dubansa. Ta riƙa shi, ana wata ga wata. Masu saurare, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.